A jamhuriyar Nijar, a daidai lokacin da gwamnatin mulkin soji ta fara girka sabbin hukumomin riƙon ƙwarya, sabon cece-kuce ya ɓarke a game da yawan kuɗaɗen albashi da doka ta ware wa mambobin majalisar mashawartan riƙon ƙwarya ta ƙasar, wacce aka ƙaddamar a ƙarshen makon jiya. Babban abin da wasu 'yan Nijar ke nuna damuwa a kansa shine ayyukan da aka rataya wa majalisar da adadin yawan mambobinta su 194 da kuma ofishin gudanarwa mai kunshe da mutum 24, adadin da ya zarta 'yan majalisar dokoki a lokacin gwamnatin farar hula. Sai kuma batun kuɗaɗen da sabbin 'yan majalisun za su laƙume a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalolin tattalin arziki, a yayin da a gefe guda akasarin talakawan Nijar ke rayuwa cikin hali na matsi. Domin tattauna wannan batu a cikin shirin na Gaskiyar Magana na wannan lokacin, ina tare da Maharazu Musa, ɗan kwangila kuma mai goyon bayan gwamnatin mulkin sojan Nijar. Sannan kuma sai Changa wato Chalumbo Chaibu, ɗan Nijar mai fafutukan kare dimokuraɗiyya wanda ke zaune a ƙasar Faransa. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ok, idan na fara da kai Maharazu, wani nauyi ne aka ɗora wa ita wannan majalisar mashawarta ta riƙon ƙwarya a Nijar?
Nauyi da ya rataye da wuyan wannan mutanen da shugaban ƙasa ya ɗora wannan nauyi ya ba su amana. Ni na nauyi ne, abu ne mai babban nauyi aka ɗora musu. Saboda babu ga gani na babu wanda aka ɗora ma nauyi babban nauyi kamar wanda aka tambayi shawarar shi. Wanda aka tambayi shawarar shi shine aka ɗora ma nauyi, tunda shi shugaban ƙasa shawarar da ya amana da ya ba su ya ɗora musu shawarar nan, ina ganin wannan shawarar ta su ce shugaban ƙasa zai aiki da ita. Yana iya ya duba shawarar mai gyara ƙasar ce, kuma su wannan mutanen da aka ba wannan amana, amana ce wadda aka ba su wadda za ta hidda wannan ƙasar cikin matsalolin da take ciki. So, mu kuma muna goyon bayan su 100%, Allah ya kama musu su yi aiki amana da aka damƙa musu, kamar yadda mu 'yan ƙasa muka damƙa ma mai girma Abdurrahman Tchiani amana ya ɗauka. To ni fatan da nake su ɗauki wannan amana kamar yadda ya ɗauki ta 'yan ƙasa, su ma su ɗauki amana da ya ba su da ya damƙa musu, su yi aiki bisa gaskiya, bisa adalci, bisa kuma ba.
To amma Malam Maharazu, me yasa kake ganin wannan tsari ya dace a ce an kafa majalisa kusan mambobi 200 alhalin mafi yawan 'yan ƙasa na fama da wahala?
To ai kisan yau idan aka ce za a kashe gini, idan aka ce za a kashe gini, aka baki kamar ɗan dan ƙaro ki kashe wani etaji haka, wani gini mai hawa mai beni hawa 20. Kin gani ɗaya rana kina iya kashe shi. To idan aka ce ki gina shi fa, gina, in aka ce ki gina shi kenan sai ka ɗauki shekaru kafin ki samu ki gina shi. Kenan wannan majalisa, wannan CNSP, President Abdulrahman Tchiani, gina ƙasa ce, Nijar sabuwa ce za a yi. Idan aka ce za a yi gini, sabon gini, ai kuma aiki ne ɗaya.
To amma Maharazu,
Kenan mu gurin mu ba mu cikin wahala Nijar, ba mu cikin matsala, ba mu cikin wahala.
to amma Malam Maharazu, menene takamaimai shawarar da ita wannan majalisa za ta ba wa ita gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin?
To shawarar za ta ba da ai shine ni kwatanta miki da cewa shawarar da za ta ba su shawara ce za ta hudda ƙasar ga cikin ramin da aka jefa ta. Cikin ramin da aka jefa, 'yan siyasa suka jefa ta shine za su samu mafuta, za su samu mafuta, za su haɗu su samu mafuta, su tura masu ba shugaban ƙasa shawara bisa kan turbar da za ta hudda ƙasa da cikin matsalar da muke cikin ta. Tun da yanzu mu gurin mu ga halin yanzu ba mu cikin matsala. Duk abin da kamar ba mu cikin matsala kamar farafar baya, kamar daga kamar wahalar da muke cikin ta. Kamar yanzu mu gurin mu kamar Mai amma akwai waɗanda mutanen da suke ganin kamar muna cikin matsala. To amma mai ɗaki shi ya san inda yake mai ruwa. Duk yadda kake kana cikin ɗakin ka, wani ya zo ya taimaka ɗakin ka yana yoyo na haka, bai sani ba, kwatance ne yake yi, yana hasashe ne. Amma kai ne ka san ɗakin ka inda yake maka ruwa.
To Malam Maharazu, zan dawo gare ka an jima kaɗan. Idan na zo gare ka Canga, kana fafutukan kare demokradiyya. A matsayinka na mai kare demokradiyyar, shin ka gamsu da ayyukan da aka ɗora ma wannan majalisa ta riƙon ƙwarya?
Na'am.
Shin ma kana ganin ta halatta?
Da farko dai Da farko mutane su gane cewa ita wannan majalisa a ci a sha ruwa ta ci mu ci an yi ta ne domin a ba wasu wanda suka yi goyon baya ga sojoji a ba su ladansu. Kenan shi ne muke kira da majalisar ci mu ci. Bancin wannan, ita kanta majalisa an kawai ɗauka ba halittatta ba ce ba kamar da.
To ina ganin mun rasa Canga Calimbo Chaibu. Idan na dawo gare ka Malam Maharazu, kuna cewa kuɗin da aka ware wa wannan majalisa ba su taka kara sun karya ba. Shin za a goyi bayan a ware kaso daga cikin wannan kuɗaɗe domin a taimakawa talakawa?
To, ni ga gani na babu wani hurumi, babu wani wanda zai yi hurumi bisa kan kuɗin, tunda mu ba mu gani ba bisa takarda da gwamnati ya hudo ya ce ga abin da ya ba wannan mutane. Kenan hasashe ne ake gani. Kenan mu ba mu aiki da hasashe. Muna aiki da zahiri, ba mu aiki da baɗini. Yau abin da shugaban ƙasar mu ya fito, mai daraja Abdulrahman Tiani ya ya sa hannu ya ce ga abin da wannan mutanen ya kamata Allah za a ba su alhakin wahalar da suke yi. Wannan muke aiki da shi. Kuma bayan shi yau duba za a yi kince muna cikin matsala. Tsadar rayuwa ta ƙasashen duniya ya kamata a duba. Ba Nijar ba kaɗai, tsadar rayuwa da muke cikinta. Yau zaman da nake, in kana da wuta, in kana da climatizar guda, ana iya kawo maka jika 100 har da 30. Ana kawo maka jika 100 har da wani abu na wuta. To a ɗauka jika 100, akwai magidancin yau da jika 200 za ta ci da iyalin shi wata guda. Babu shi muka duba. Kenan wannan mutane sun fito da cikin dazuzzuka, mutane sun fito da ƙauyuka, mutane sun fito da ko ina da ko ina. Kenan mu wurin mu wannan abun, in ma an yi ma kasafin kamar yadda mutane suke hasashe, in ma an yi kasafin haka nan mu wurin mu kamar bai gamsar da bai isa su. Wurin mu kamar bai isa su ba. Paske bai yiwuwa ne ka zo aiki kana waiwayen baya. Ka bar gida baka bar na cefane ba.
To Maharazu, haka.
Ka zo sai duk abin da ke cikin ka zai ɓace ma.
To Maharazu, mu dubo batun abin da ya ta'allaka ga ayyukan wannan majalisa. Saɓanin majalisar da aka sani, wannan dukkanin ayyukanta sun ta'allaka ne akan shawara, kuma tana ƙarƙashin ministan cikin gida wanda shine za ta riƙa miƙa wa dukkanin ayyukan da za ta yi. Shin baka ganin wasu za su ce wannan majalisa kamar ta je kana yi ka ce, kamar yadda wato Canga ya fara faɗi da farko?
To can ga shi abin da yake shi siyasa ce ta farkin turba siyasa ce yake. Mu kuma yanzu siyasa babu ita. Kamar abu ne a ce ya mutu kuma a koma a ce ai shi zai yi magana. Kenan abin da ya mutu ya zai yi magana. Jalingo ya yi magana, siyasa ce yake yi. Ni ba ɗan siyasa ba ne ba. Ni ba ɗan siyasa ba ne ba. Ba ni siyasa ban yi ta ba, ban taɓa ma yin ta ba. Don kuwa yanzu Jalingo shi siyasa ce, zancen siyasa ce ke. Mu kuma yanzu Nijar babu ita. Kenan tahiyar zancen siyasa da wagga turba ba hanya guda ba ne ba. Wagga ta yi gabas, wagga ta yi yamma ne, ba hanya guda ba ne. Yanzu babu siyasa, Nijar babu ita. Kenan in an ce a ɗauko abin da babu shi a ce ya yi magana, kin ga wannan babban matsala ce.
To shin akwai wata hanya ne da za ka iya tabbatar da cewa, duk da ka ce ba ka siyasa kuma Nijar ɗin yanzu ba siyasa ba ce, akwai wani abu da za ka iya tabbatar wa jama'a cewa ayyukan wannan majalisa za su fi amfani fiye da kuɗin da za a kashe mata?
To ai ba ni da ke da su wanda suke hasashen ba wanda ya san nawa ne za a kashe musu.
To wasu 'yan Ok, to ana min ishara cewa mun samu Canga. Canga, kana mana bayani akan batun shin kana ganin wannan majalisa ta halatta ko a'a?
To shine na ce muku da farko ku bani dama ma in kai gaisuwar ta'aziyya ga 'yan Nijar sakamakon ɗaruruwan fararen hula da sojoji da aka muka rasa a wannan sati da ya wuce, kuma musu alhinin irin kuncin rayuwa da ake ciki. Ita kanta majalisar kuka ɗauka tun daga wajen kafa ta za ku gane cewa an kafa ta ne domin a biya a ba wasu ladan aikin kamar goyon bayan sojoji da suka yi a baya, saboda babu wanda aka zaɓa a cikinsu 90% na wanda aka kafa daga fada shugaban ƙasa, daga ministori, daga jihar kantomomi aka ba su wannan lasin sai su zauna. Kenan wakilan kansu da kansu ne, ba wakilan al'umma ba, wakilan talakawa ba ne. Bancin wannan, mu a karo na farko ne a Nijar da muka tsinci kanmu cikin irin wannan situation, cikin wannan hali na maimako a ɗauko kamar wakil ƙungiyoyi representative wanda kamar wakilai ne wanda an san su, ƙungiyoyin kwadago, ƙungiyoyin jarida, ƙungiyoyin fafutukar kare incin bil'adam, sai aka ɗauko wasu can daban an gulle kan shamuwa 'yan siyasa da malamai masu ci da addini, aka ɗauko 'yan baƙaƙen hula wanda su daman su kullum gurinsu a yi juyin mulki saboda su samu mulki, aka kafa su. Kenan wannan haramtacciyar majalisa ce inda gwamnati take haramtacciya. Hanyoyin da aka bi sun saba ka'idodi, sun saba al'adar siyasar Nijar na kafa su, saboda ba za a zo a ce ba za a kafa majalisa domin ceton ƙasa daga cikin halin kunci da ta shiga, a ɗauko mutane jeka na yi ka saka su 'yan amsin shata. Batun wannan
To Canga, idan na fahimce ka, kana ganin wannan tsari na majalisar mashawartan riƙon ƙwarya da aka ɗora ma ƙarƙashin ministan cikin gida bai yi daidai da muradan Nijar ba kenan.
Abin da ya kamata mutane su sani, wannan ba majalisar dokoki ba ce ba, a'a, majalisar mashawarta ce na Niger. Ko mashawartan da aka ɗauko wani aka ce musu kul abin da gwamnati ta tambaye su shawara shine kaɗai za su faɗa. Kenan su ba su iya ta rajin ta kansu su ce za mu ba ma gwamnati shawara kan batu kaza, a'a, sai da gwamnati ta tuntuɓe su ce ina so ku bani shawara kan kaza. To ya gana yi ka kenan, ita ce ake ta majalisar mu ci mu sha ruwa ko kuma ci mu ci. Kenan duka kawai lada ne ake basu. Ministan cikin gida kan shi kowa ya gani inda ministan cikin gida yake ƙoƙarin daƙule duk wata adawa ga gwamnatin soja, duk da ta gaza. Kenan ya za a yi a ce kuma majalisa guda mai incin kanta za a ce an sa ta ƙarƙashin ministan cikin gida? Ministan cikin gida an sani shine ne kamar le premier flic, shine ɗan sanda na farko na ƙasa. Kenan ba abin da za su iya yi wannan mutanen illa su je su zama 'yan amshin shata kamar da suka saba yi.
To idan na koma ga Maharazu, alal ga misali mu ce nan da shekara guda, wani amfani ne kake ganin wannan tsari zai iya kawowa wanda talaka zai yi sambarka da shi?
Yawa, kafin in baki amsa, ina so in ba Jalingo amsa. Kaman Jalingo kaman kura ce ta ce maka ne mai. Saboda shi mutumin banza yana ɗauka kowa mutumin banza, shi ko mutumin ƙwarai yana ɗauka kowa mutumin ƙwarai ne. Shi Jalingo kaman yana ganin kamar tahiyar da sun kai ta siyasa, kamar irin ta ce, ba ita ce ba. An rushe wannan zancin sauran abubuwa, an rushe su ba su. Yanzu an koma bisa turba ta gina Nijar sabuwa, ta koma sabuwa wacce take babu ita. Kamar ina kwatanta mai Jalingo mu tun ne kamar ya mutu a cikin kuma gashi ya tashi na magana. Shi ne ke so wannan ya bar shi. Babu siyasa yanzu, babu ita. Ni ban zo saboda siyasa ba. Na zo saboda ci gaban ƙasar Nijar. Yanzu kin tambaye ni, wanga mutane ne za su yi na ci gaban ƙasar wannan ƙasa ta. Yawa, ni dai ina ganin wannan mutane mutane ne da aka ba haramtattun mutane ba ne ba. Mutane ne aka dibi cancanta. Cancanta ce muka aiki da ita. Saboda ita siyasa ita ba a dibi cancanta. Ita ce duk aiki da ami da kuma su ɗan jam'iyya ta a'a. Kun ga cancanta ce ɗan Nijar wanda ya cancanta saboda shi aka ɗauki malamai, aka ɗauki sarakuna, aka ɗauki duka kuma mutanen nan da aka ɗauka. Ba mai ɗan ƙananan shekaru waɗanda za a kai gaba a komo baya. A'a. Yau wannan mutane an kawo su saboda Su samo a samo hanyar da za a tattara.
To amma Maharazu, to amma Maharazu, shin ka gamsu da wakilcin da aka baiwa wannan majalisa? Kowane ɓangare ya samu wakilcin da ake tsammani?
Na gamsu sam 100%. Na gamsu 100% wannan da aka yi, saboda ni yau ne ba ni ga nau ne ba yau ba, kuma ina cikin Nijar, kuma ina cikin kowane lungu da saƙo. Ina cikin lungu da saƙo. Duk abin da ake cikin Nijar na san da shi, na san abin da ake yi, na san abin da Nijar take so, na san matsalar Nijar ta tattalin arzikin Nijar, noma da kiwo, abincin lafiya da masu.
To amma Maharazu, wasu suna zargin cewa fa an kawo waɗannan mutane ne wannan majalisa domin a biya su irin goyon bayan da suka baiwa gwamnatin mulkin soji.
Eh madam, akwai waɗanda ba su san ma mulkin sojikin gaba sam. Ba su san ce ba, san suna cikin daji, ba su san komi a haka nan ba, su ƙasa kawai suka sa gaba. Wanda suke ciki, wanda suke yan fafutuka da aka ɗauka a ciki, yan société civile, wanda yan société civile ba iya yin tahiyar ƙasa ba a sa su ciki ba, su ne tunda su ne shugabannin civil, dole ne sai an sa su ciki. Kuma waɗannan mutane wanda suke zargi, suna zargin wannan, na gaya miki, ɗan siyasa ne, yanzu kuma babu ita, kenan bai tasiri, maganganun nasu bai tasiri. Charimbo ya bar siyasa ya komo a yi maganar Nijar. Mu ba mu san ta Nijar muke yi, wancan siyasa babu ita.
To Chaibu, ka ji dai abin da Maharazu yake ta faɗi da ma irin yadda ya ce ya gamsu da wakilcin ita wannan majalisa. Shin ku 'yan fafutukan kare demokradiyya, wace fassara ne kuke yi wa wannan adadi na 'yan majalisa, sannan kuma batun cancanta, anya kuwa kowane ɓangare na Nijar ɗin da kuma rukunin al'umma sun samu wakilci kamar yadda Maharazu ya faɗi?
Ni zan ce ma Maharazu, ni ban zo bana dan in mu zama muna caccaka juna. Ina ga wannan gama ma amsu kungilar rusa ƙasa kamar yadda suka saba yi. Saboda ni ba ɗan siyasa ba ne ba. Lokacin da mu muka tashi muke ma gwamnati ta baya bore, lokacin da suna barci suna nan suna neman kwangila. Suna neman abin da za su ci amana ƙasa. Kuma ga irin azzaluman 'yan kasuwa da suke ruguza ƙasa, suke takura ma al'umma, talakawa su kuka da kansu. Irin wannan mutane da aka ci gaba da sauraron su, billahi lazi Nijar ba za ta yi. To da farko mutanen da aka ɗauka, ni za a yi mamakin irin shirin da su kansu wakilan na ganin 'yan fararen hula na baya suka yi shiru kan mutane wajen 200 da aka ɗauka domin su ba da shawara. Mutane ne wanda suka zo domin a biya su ladan da suka yi. Bancin wannan kuma mutanen da aka ɗauko ba mutane ba ne wanda za su iya ba ma ƙasar shawara domin ta zama kan turbar ci gaban. Saboda mutum 200 a cikin majalisa wadda take ɗaukar mutum 171, to wani irin shawara za su ba da? Kuma mutane ne wanda ban na tsammanin cewa za su yi wani abin kataɓus ko abin a zo a gani bisa ga yawansu, bisa ga rashin cancantar su, bisa ga irin mugun mugun hali da na san mutane da dama a cikinsu suke da shi. Misali ma majalisar kanta ma shugabannin majalisar ba zaɓa su ba da aka cikin wakilan, a'a an naɗa su ne. Saboda kenan duk wanda ya je ma magana ma sai an gida ma za a baka. Kenan su mahara su gane cewa wanda muke cewa a gyara, in shawara za a ba da, ba dole ba ne sai an ɗauko mutane 200 su ba da shawara. Akwai wanda aikin su ne wanda sun yi karatu a fanni daban-daban na rayuwa wanda za su iya ba gwamnati shawara. Bancin wannan su kansu mutanen in kai lissa gani mutane ne wanda aka ɗauko domin a biya su lada. Kenan bitalmanin ƙasa zai ji a jikinsa saboda za a ɗauki baƙudan kuɗi a biyan su wannan mutanen. Bancin wannan misali ma zan baki misali, tun da aka fara wannan tahiyar shekara 2, mutanen da aka mutane wanda ba su taɓa ufan ba kan gazawa gwamnatin Chinese.
To amma kaman Chaibu, kaman wasu rukunin mutane ne ko ma'aikata ne kake ganin cewa ba a kawo su a cikin wannan majalisa ba?
Kenan ba ma tsammanin cewa Masha Allah. Eh, mu da muka saba a al'adar tafiyar mulki a Niger, in aka yi juyin mulki ana ɗauko kamar kusoso professional, misali kamar ƙungiyoyin ƙwadago masu cancanta wanda an san da su suna gwagwarmaya domin su hudda talaka cikin ƙangin rayuwa da ke ciki. Suna ake kira kamar ƙungiyoyin 'yan ƙwadago, sandika, Ƙungiyoyin fararen hula masu cancanta, ba wanda je kana yi ka ba. Akwai kuma lauyoyi, akwai 'yan jarida, akwai kuma su kansu 'yan siyasa wanda an san da su nagartattu ne. Su ne muke kira. To wannan rukunin na rayuwa, ya za a ce za a gina sabuwar tafiyar ƙasa babu su? Daga nan ma za ku gane cewa akwai wani abu da ake so a cimma. Ana ta nuku-nuku, to ya za a ga daidai? Kenan a dawo a gyara. Su kansu 'yan majalisar kansu tun da farko ware tahiya ma sun ware nuna cewa ba su ma san menene aikin su. Saboda na saurari wani ɗan
To amma kana da tabbacin cewa babu waɗannan mutane a cikin wannan majalisa?
A to wanda aka sani suka cancanta, wanda suke faɗa ma gwamnatin gaskiya, ba a saurare su ba kuma ba a ɗauko su aka wasu. Akwai wanda aka zaɓe su ma aka je daga baya aka cire su daga cikin layin wanda za su je su zamana a wannan majalisar. In gaya muku gaskiya, wai in dai ana so a ba da shawara, aka ce ka nemi wanda zai iya faɗa maka gaskiya. To an ɗauko mutane wanda ba za su iya gaya wa gwamnati gaskiya ba. To kenan ba shawara ake so ba, a'a, ana so ne in an kawo abu irin da aka saba a lokacin siyasa, in an kawo ayarin doka ko an tambayi shawara, kawai a ce a'a, irin nan da muka gani a Mali da Burkina Faso, kawai su ce eh, abu yayi, kawai gwamnati ta yi abin da ta ga dama. Saboda cin mu ci ne ake yi. Kenan inda ku kun ɗauki galoli kun samu mulki, to mu ma ku ba mu rabon mu ci. Wannan mutanen kuma da kuka gansu, mutane ne wanda dama mulki yake burge, saboda irin da muka ga suna ta yawo da babban riga, kowa ya sa sabon kaya da sai an jimashe sun sa sabbin kaya, sun rataye tuta a ƙasa kamar wasu zababbun wakilai, sun zo suna nuna izza. Za ku gane cewa wannan mutanen ba ƙasa suke wa ba, kan suke wa kansu. Mutane ne wanda ba su da wata alƙibla illa kawai aljihunsu, iyalinsu, kansu da kansu.
To Maharazu, idan na dawo gare ka, shin me ake jira ne ga ita wannan majalisa da aka kafa, musamman ma da ta zamanta na farko?
Kamar abin da na gaya miki ne da farko, zan sake maimaita kamun in baki amsa. Kuma kamun in baki amsa, har yau zan sake faɗa mutane wani abu da bai sani ba. Yana zancen a sa manyan riguna, ya san masu wannan aikin kuma ya san su wane, kamar yana so kama kan shi ne. Saboda abin da mutum ya yi sai ya yi shi ma wanda haka nan ne zai yi. To wannan kamar gini na ya lalace, aka roshe, aka ce za a yi ginin laka ne ya roshe, aka ya lalace, aka ce wanga ginin ya gara a roshe sai a yi gini na zamani. Kamar haka ne tafiyar sai NSP da wancan tafiyar da ta wuce. Rubabban wancan rubabban abin da ya ruɓe shi ne muka son mu rushe mu gina sabo. Kenan wannan mutanen da aka zaɓa, wannan aiki ne gaban su.
To shin wani gyara ne za su kawo?
Shi ne tare da wannan aiki ne gaban su na su rushe wancan rubabben tafiya, wancan rubabben gini.
Maharazu, shin wani gyara ne za su kawo? Kana ji na Maharazu, shin wani gyara ne za su kawo?
Wancan rubabben gini. Yawa, yaran da za su kawo aiki ne nake nan ina kwatanta miki. Na Nijar sabuwa, waccan tahiyar babba ita ce aka rushe, za a yi sabuwar tahiya, za a gina Nijar sabuwa ta koma cikin kamar yadda ƙasashen takwaranta suke da ƙasashen duniya, su koma ta koma Nijar sabuwa. Ba kullum ba muna nan Nijar ba, kullum muna nan Nijar ba. Kuma mutanen ko yana ina ne? Ni ina cikin Nijar, yana da kyawu ɗan Nijar, duka ɗan Nijar ya dawo ya zo a zamna a gina ƙasar. In dai gina ƙasa ake so, in dai gina ƙasa ake so, ya kamata kana gina, kana wata ƙasa, kana iya gina ƙasa ka baka iyawa. Kenan abin da nake kira gare su, su zo mu zauna mu gina, mu ita ce ba mu da wata ƙasa in ba Nijar kin ba, ita ce ƙaryar mu, ba inda za mu. Kenan su taho su zo mu zauna mu sa juna gaba, mu ga mu juna gaskiya, mu gina ta. A mu tadda tunda ba mu da wata sai Nijar. Shi ne jami'in bai gane ba. Kuma su wanga mutanen da aka kora, na kwatanta miki nace miki cancanta an ta aiki ne, ba zaɓe ba ne irin na 'yan siyasa. A cancanta ce.
To idan na koma
Cancanta ce aka duba.
To idan na dawo gare ka Chaibu, yaya kake ganin wannan batu na albashi da alawus da wato alawus da doka ta keɓe wa 'yan majalisa a daidai lokacin da ake ƙorafin matsalar kuɗi da ma tsadar rayuwa a Nijar?
To, a ni a tunanina ba za a sa Nijar ba saman saiti da wanda suka ci amanar ƙasa suka zalunci talakawa.
Wanda suka kama ma mutane suka ruguza duk wani ci gaba da Nijar. Misali zan baki, a wannan lokaci da muke cikin na matsaicin rayuwa, albashin kanshi na ma'aikata da kyal ake biyan sa. Mutane suna nan, matasa suna rasa ayyukansu. Ba tun da suka zo shekara 2 yanzu babu 'yan kwanaki ba a ɗauki sabbin ma'aikata ba, a ɗauki maƙudan kuɗi a ba ma 'yan zaman dakali wanda ba su da aikin yi. Misali, menene wannan za a ba talaka kaman wannan kaman ansa domin ya gamsu da cewa wannan mutane sun zo ne domin su fidda ƙasa daga cikin ƙangi da ke ciki? In su wannan sun nuna cewa su 'yan labasanin nan 'yan zancen ƙasa ne, me zai hana su su ce sun yaye albashin da za a ba su, saboda ba kan ƙa'ida ba za a ba su albashin nan, saboda albashin da za a ba su duk wata. Misali zan baki wa a shekara bai wuce ba a tattaro su so biyu a tambaye su su ba da ansa. Kuma zaman da za su yi shi ma akwai wani abin a can indemnity, wani allowance da za a ware duk wuni guda za a ba su allowance.
To amma Chaibu, baka ganin cewa wasu 'yan majalisar suna cewa kuɗin fa bai taka kara ya karya kuɗaɗen da suke samu a ƙashin kansu ba, watakila na harkokinsu da suke na kasuwanci ko wasu abubuwa?
Ku rabu da su mana, su ajiye makamin da aka ba su mana, su ba da shawara haka nan, in dai kuɗin bai kai karya ba. To ƴan mutane ku sani ba, tunda aka kafa wannan majalisa wa, tun kafin ma a ce an rantsar da majalisa ko an kafa ta ma, mutane magana sun ware ɗaukar motoci na majalisar dokoki da ta shure suna yawo a ciki, sun kafa CCR a bayan a cikin plaque. Misali, mutanen ba su so su ce su wani albashin da aka ba su ta kara karya ba, me zai hana su ce sun yahe motocin da aka ba su, sun yahe, za su ma ƙasa bauta? Duk yawanci bince ba kaf mutane kaso 70 cikin wanda aka ɗauka yawanci 'yan zaman dakali ne, ba su da aikin yi. Ba su da aiki, he kuma baki sai zuwa a tattara mutane a ta iwace iwace na goyon baya. Wannan mutanen wani misali za su ba talaka? A kuma a halin da ake ciki nake gaya miki, talakan Nijar akwai wanda bai iya siya abin da zai kai ya kai ma iyalinsa ba domin su ci. Wannan mutanen mi wata hujja za su kawo mu gamsu da ita in da ba sun ce sun yaye albashin da za a ba su ba? Shi da mana ita ce magana mana. Bancin wannan kuma bitalmanin ƙasa na cikin halin ha'ula'i. Tattalin arzikin ƙasa ya ruguje. To a wannan lokacin kuma za a ce za a ɗauki dan kuɗi a ba ma wasu can wanda babu wanda ya zaɓe su, wakilan kansu da kansu ne da sojoji da suka kawo su wurin da suke. Ƴan amshin shata. Wannan babbar cin amana ce ƙasa, kuma Maharazu ya gane cewa san ƙasa ba shi ba ne ka ce kana goyon bayan Cani. San ƙasa ka iya samun kuzari ka ce ma Cani kayi ba daidai ba. Ka iya ce ma sojoji wannan ɓangare da kuke na rayuwa ku gyara shi, saboda ba shi talaka goyon bayan da talaka ba ku ba kansu ba ne ba ya kafu ba. Iya san ƙasa ba shi ba ne ka ce a'a duk abin da ya zo na gaskiya ko ba na gaskiya ba, a'a shi daidai ne. A'a, mu 'yan gaskiya ne, kuma kuma muna so ku zama 'yan gaskiya, ku iya samun kuzarin gaya ma gwamnati gaskiya idan ta taka doka ko kuma ba ta saman layi. Cani a nan da shekara guda ma talakawa sun huta tahiyar shi, ba sa tare da Cani, sun sani sarai duk abin da zai yi iya so ne ya nuna ma duniya cewa a'a 'yan majalisa da aka zaɓa. To duniya ta sani cewa wannan majalisa babu wanda ya zaɓe ta, ba zaɓaɓɓu ba ne ba, iya wakilan Cani ne da wakilan sojoji. 'Yan amsin shata sun ta su yi abin da Cani yake so a majalisar wannan. Mu 'yan adawa ba a neme mu ba, mu 'yan demokradiyya ba a neme mu ba, ƙungiyoyin horar hula, lauyoyi, 'yan jarida ba a neme su ba, illa an nemo 'yan amsa kuwa banza, 'yan zaman dakali domin su je su yi taɓi idan Cani ya ce kawai ga alƙiblar da yake so a bi.
To Maharazu,
Ƙasar wannan kuma su gane cewa zan kammala, su gane cewa Cani ba annabi ba ne, ba waliyi ba ne ba, ba shak ba ne ko malam wanda magana za ta zama kamar magana gaskiya. In Cani ya saba doka, su huto su samu ƙoƙari su gaya mishi gaskiya. Ya za a ce mutane suka soki majalisar baya suka ce mutum 171 sun yawa, kuma yanzu su ne za su zo suna cewa a Allah san barka an kawo mutum wani 200 su zama masu ba da shawara kuma ana biyan su albashi. Wannan ba daidai ba ne ba. A wancan lokacin mun soki wannan kuduri, mun ce 'yan majalisa sun yawa, ni ba mu kai matakin da za a ɗauko 'yan majalisa 171 ba. To a yanzu mun dawo akan bakanmu, lokacin da sama harazu suke neman kwangila, suke neman kwangila, suke nan suna barci, muna gwagwarmaya. Za mu ci gwagwarmaya saboda mu ne muke da maganin, mun san inda Nijar ke ma Nijar ciwo. Za mu ga ma mutane ga inda ya kamata abu domin a huto, saboda mu fafutukar da muke yi ba ma yin ta don sojoji ko don ɗan siyasa, a'a muna yin ta saboda talakan Nijar. Mu iyan talakawa ne, da kuɗin wannan allowance da jangam da asangam da kuma langu aka biya mu kuɗi muka yi karatun boko. Dole ne nauyi ne yana ta akan mu muto mu gaya ma 'yan ƙasa gaskiya domin su san mu 'yan gaskiya ne, ko muna so gaskiya ta gina a Nijar.
To Maharazu, idan na dawo gare ka, ka ji abubuwan da wato Chaibu ya faɗa.
Batun wannan albashi da aka ware ya haifar da cece-kuce sosai a ciki da wajen Nijar ma. Ana ganin kawai an tara waɗannan 'yan majalisa ne domin su karɓi kuɗi kawai daga aljihun gwamnati. Kuma Chaibu ya yi batun cewa alal ga misali meye za su ba talaka. Shin ka gaya mana nan da lokaci kaɗan wasu irin ƙwararan abubuwa ne guda uku kacal da talaka zai iya gani ya kuma amfana da ita wannan majalisa ta mashawarta?
Madalla. Kamar ki ba ki amsa, zan yi ba ta amsa, zan faɗa mai tarihi wani abu. Kamar ya ce su maran wanda suke neman kwangila cikin shekara 13 tare ta iko, ya yi bincike zai baya ina aiki da ministar wajen 13 da wanda nake aiki da su ta hanyar gaskiya, ya tambayi duk kafin wancan ikon da ya wuce in akwai wanda ya taɓa gwada min ko hanya ya ɓace ga hanya ya ce mini ko ga hanya balle in je neman mace wuri shi. Ina son ga a raga min, ga a raga min bisa kan wannan wanda ni taɓa zuwa neman marshe wuri shi mutum guda kan Nijar in zo ce ba da marshe. Ni ina yin kwangila na Offer International, ina yin kwangila na Offer International, ina gani da jarida abin da yake domin ina kamar wanda ya cancanta ni ina iya yi.
To amma to Maharazu Maharazu, idan muka kaucewa batun mutum da mutum, shin wasu ƙwararan aiki ne uku da ya kamata a ce talaka ya gani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci?
Yawa, mu abin da muka sa gaba yau, kowa ya sa hannun shi da tallafin Nijar ta tashi ta daidaita. Na biyu, da harkar tsaro. Harkar tsaro, muna son harkar tsaro. Wanda mutane da suke asambile muna so su yi magana bisa harkar tsaro. Muna so su yi magana bisa justice. Mun san mun iske justice da roƙon ɓaci babu ita, kuma ita ce wannan justice muke so, ita ce take damun mu yau zaman da muke, ita ce justice, ita ce take damun mu madam. Da tsaro wannan babu wasu abubuwan da sun kai damun mu kamar abin da biyu. Mu da inda tsadar rayuwa da ya mun ne mun saba tun wancan lokacin. Kuma yau in an duba shekara 13, yaya kake da shekara 2? 'Yan majalisa na wancan lokaci ni sun kai mana shekara 13.
To amma
Nawa suke ɗauka mutum guda?
Maharazu, ka yi batu akan batun wato shari'a. Shin kana ganin wannan majalisa za ta yi aiki tukuru ta taimaka wajen ganin cewa an gurfanar da wala Allah waɗanda ake ganin kamar sun ci amanar ƙasa a baya?
Ƙwarai, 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 wannan ina da yaƙini mutane ne wanda suka sa abun gaba. Mutane ne wanda duk abin da ka sa gaba, duk yadda za a yi Allah zai kama ma ka cimma abun. Mutane ne sun sa abun gaba, sun sa abun gaba, bai ba ne su kwana, sun sa abun gaba. Tunda suna ganin kamar ma sun yi, kamar sun yi latti. Kamar sun yi latti ma suke gani. To ina ni na da yaƙini wannan mutanen za su yi aiki yadda wannan ƙasar, yadda wannan ƙasar take buƙata, za su yi wannan aikin, za su yi shi, hannu za su sa hannu a cikin junansu, su kama juna su yi aiki na yadda aka ba su shi. Amana ce aka ba su.
To yanzu za mu koma ga Chaibu. Daga ƙarshe, me zai tabbatar maka da cewa wato ɗan majalisa ya cancanci wannan kuɗi, sauya doka ko ci gaban tattalin arziki ko kuma wasu ɓangare na taimako, shin me kake gani?
To ni a matsayinmu na 'yan ƙasa, kowa nake gani in an ce za a yi tafiyar ƙasa ya kamata ce kowa ka gudunmuwar shi ba tare da cewa ya nemi wani allowance ko na ba a kai ba. Saboda a inda ƙasa ta shiga cikin wani ƙingi ya kamata a ce mutane su huto su nuna cewa suna kishin ƙasar. Kishin ƙasa ba a baka ba yake, ba magana ba ce za ka waɗi a bakin ka shikenan ka ce kai kana kishin ƙasa kuma wancan baya kishin ƙasa. A'a, kishin ƙasa ka ba da misali yanzu inda dama ta samu. Ni yau an matsanin dan matsalin dan majalisa sai ce na yaye albashi da za a bani. To abin da ba a yi ba, sojojin wannan watan da suka zo duk wani allowance, duk wani albashi da ake ba ma minista ko shugaban kasa sun karɓa sun sa aljihunsu. Su ma wannan 'yan majalisar suka saka kuka su an sun tura mota an bar ta bar su da hayaki, haka suke faɗa. To wannan abin In ba a gyara shi ba, a hudda son zuciya, a hudda kare ƙarya a ƙasa, babu inda za mu kai inda za mu inda dogara da cewa ba Allah yake yi ba, wani mutum ne yake yi. Yau mutane sun dage da ƙarfi da yaji cewa sai sun halasta abin da yake haram, sai sun nuna cewa ƙarya gaskiya ce. To mu 'yan tahiyyar gaskiya muna kira da su Maharazu heka muka meke ya kasa ba da ansa abin da aka tambaye shi. Ana gabas shi iyayen ma su dawo su bi gaskiya, su gane cewa wannan tafiya da aka ɗaukowa cin amana ƙasa ne kuma ruguza ƙasa da za a yi in dai aka goyi bayan ta. Kenan su huto, mu ba mu ce ba ma a sauke Cani, kar ma a sauke shi, zauna, amma ya gyara kurakurai da yake tabkawa tun da ya hau ya ƙwace mulki da ƙarfin tuwo. Ya gane cewa wannan abin da wannan tafiya da ɗauko lalata tafiya ce, saboda harkar tsaro ta jagule, talakawa na kukan kuncin rayuwa, an rufe iyaka, babu abinci ba isuwa inda ya kamata, 'yan kasuwa na cin karensu ba babbaka, ana jibgawa talakawa lanwo karo da jangali, kuma su 'yan siyasa wannan kuma gashi ana ɗaukar maƙudan kuɗi ana ba su domin ci gaba da farfagandi.
To amma Shaibu, a baya-bayan nan fa rahotanni sun nuna cewa an samu sauƙi na farashin kayan abinci a Nijar.
Farfagandi ba. To ɗan da babu kuɗi, to ai dole a karya, saboda ɗan kasuwa ya siyo abinci ya kawo cikin ƙasa, abinci ya nema ya expire, ya yi expire, ba dole ba zai karya ba. Mu wannan ci gaba ne, mun shi daɗi ma a sauwaƙa ma talaka rayuwa. Mu matsa ƙaimi a ce talaka ya shi daɗi, ya zama an ba shi gata. Mu shi ne muke so. To ana so a ba talaka gata sai an yi a sa ido a lura da irin kuɗi da ake kashewa na ƙasa. Bai kamata ana ɗaukan kuɗi ba, a maƙudan kuɗi ana ba ma 'yan zaman dakali wanda ba za su tsina ma ƙasa komai ba, illa su zama 'yan amshin shata.
To idan za mu karkare da Maharazu, wani tabbaci kake da shi ko kuke da shi cewa majalisa za ta ɗauki dukkanin batunku? Kana ji na, Maharazu? Kana ji na? Maharazu, kana tare da mu?
Ina jin ku.
Shin wani tabbaci ne kake da shi cewa ita wannan majalisa za ta wato ɗauki batunku?
Saboda ni ina da ini tun da ni ɗan Nijar ne, kuma cikin Nijar nake, cikin birnin Nijar nake. Na san Nijar, na san Nijar take so, na san buƙatar ɗan Nijar. Saboda shi ne ni ina da yaƙini wannan mutanen za su sama mana mahuta bisa kan gina Nijar sabuwa. Amma Tchaningo ya ce kamar su da 'yan gaskiya, su da suke son a yi daidai. Shi ne sai sa Tchaningo za su koma wata ƙasa kuma suna abin da sun koma ta ƙasa kuma suna ta a gina ƙasa. Ya za a gina ƙasa kana wani waje za a gina ƙasa, kuma ya ne za a samu labarin ƙasa ka baka cikin ƙasa? Duka hasashe ne Tchaningo yake yi, duka maganganun da ke kamar hasashe ne yake yi. To mu da zahiri ne muke aiki ba da baɗini ba.
To amma a gurguje a gurguje a gurguje wani takamaiman lokaci ne kake ganin za a baiwa wannan majalisa domin a ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Kuma wannan 'yan ƙasar mu kwana tare, mu tashi tare. Ni yanzu wannan majalisa, in mutum yana rawa, ba a iya a gane yana taka rawa da kyau tashin fari. Tukuna sai an ba shi dama ya zauna ya yi lissahi da tunanin shi ya za ya taka rawar. Kenan yanzu wannan mutanen a ba su dama su yi shekara 2 su taka rawa a gani menene in akwai ci gaba. Shi kanka shi wanda ya ba su amana, shi kanka shi wanda ya ba su amana, in rawar mai kyau ce yana gani. Mu ma mun samu shi idanu, tunda mu ba Cani ba ne, Nijar ke gaban mu, ba Cani ba ne ba gaban mu, Nijar ke gaban mu. Cani shugaban mu ne, shugaban ƙasa ne. Kuma yau Cani ba Cani yake da sai ya ci take tsaye da komi. Cani ba aiki yake shi kaɗai ba, yana aiki duka ɗan ƙasa. Ya ce muna mu ne Za mu kama a aiki tare. Sa'an nan ne kowa shi da ɗakin shi ke bayo. Cani bai iya je ɗakin Maharazu, ɗakin Jalingo, ɗakin Gazali, ya ce ya gani inda yake ruwa, yake ruwa. Kenan kowa ne zai kawo gudunmawar shi ya ce ga inda ɗaki da ke ruwa. Ai shi ne aikin kwansaye.
To madalla. To madalla, muna godiya matuƙa malamai da kuka kasance da mu. Masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan na wannan mako. A madadin sauran abokan aiki, musamman ma Muhammad Tijjani Hassan, sunana Fauziya Dauda nake muku sallama. Ku kasance da mu a mako na gaba domin ganin wata sabuwar tattaunawa daga nan DW Hausa da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.